Za ta mutu.
Ɗan fillo, me ke faruwa? Me ke faruwa ne, ɗan fillo? Eh, ya ga kuɗi a hannunka, tsinta kai? Eh?
Kuɗina ne, ba ta da lafiya, za ta mutu.
Ba ta lafiya?
Ba ta da lafiya.
To yanzu nawa ce?
Asibiti ke nema.
Nawa ce?
Asibiti ₦500 ne.
Yawwa.
Wannan ko ba ta da lafiya.
Ita ma?
Wannan za ta mutu, tiyata za a mata.
Oh, haka ko? To ai daidai. Yawwa, to ka shiru, ka shiru. Ai dama ni ɗin likitan kuɗi.
Kai ɗin likita ne?
Eh, na kuɗi ba?
A birni kake?
Birni, ai ka shigo birni. Ka shigo birni. To yanzu yanda za a yi, ka san mene? Za ka jira a nan, zan je a mata tiyata, ita kuma a mata allura. Akwai alluran da ake musu suke warkewa.
Za a mata magani?
Eh, za a mata magani.
Yanzu a ina zan same ka?
Ka jira ni nan take a nan gun, hanje yanzu nan a mata in dawo, ai ba wahala. Yawwa, to sai ka jira a nan maza, ka ji?
Za ka dawo?
Eh, ga nan guri.
To bari da.
Yawwa. Hanje ni.
Daga nan zuwa ma iya bayyana ko zai dawo?
Yawwa. Ka jira a nan. Yawwa.
Anya ko wannan zai dawo? A raddu Allah ba zan haƙura ba. Wallahi ba zan haƙura ba. Yanzu ina ta jiran sa yanzu wajen awa 2 dai 3 dai ina zanne, har yanzu bai dawo ba. Bai dawo ba. Ban san halin ya Murtala biyar ɗina take ba. Eh, a halin lafiya ko rai iya hannun Allah. Kai! A raddu Allah ƙarya yake. Duk gudda ya tafi sai na je na nemo shi. Yawwa. Dan ban san a halin ya biyar ɗina take ba. Kawai.